Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
A'a. Haladu, ba wani laifi ba, sai dai wani abu kuma da na ci karo da shi yanzu. Ana faɗa kuma an faɗe ta yanzu a gabana. Ka yi gaisuwa sai suna ce a gaishe ka sarkin barayi. Gaishe ka sarkin barayi. Kuma na ji ka ansa kuma yaran ka suka bi da wannan abin ya ɗan rikita mun kai, nake so in san ji labarin abin.
Ai Allah taimake ka, wato wannan suna ne dai da kawai mutane suke kira. To amma idan ka tabbatar da sunan, ai to ba komai, sai in karɓi sunan da hannu biyu.
A'a. Kar ya zama a ce ni ne na sa maka wannan. Ko ba gaskiya ba ne?
Eh, gaskiya ne.
In ma me ka iya da wani abubuwa da ka iya irin wannan, Allah na tuba, din dai ayi ne dan jama'a. A kare din jama'a. Amma ba haka ba kamar ni nan ban da sarauta da wani me muke da shi? Ai ba da wani abu nake da shi a ciki ba. Eh? Duk ina da shi zaka sani. In ba da shi zaka sani. Eh?
Haka ne, na sani ranka ya daɗe. Kawai dai ya sani na dai na san kai ba kuɗi kake kaiwa banki ba.
A to babu su.
Ba ka ajiya a banki.
Eh, babu su.
Sannan a cikin gida dai na san akwai ajiya dai mai tarin yawa.
A
Eh, wanda a gurin ƙananan ɓarayi abu ne mai wuya su iya ɗauka. Amma idan aka samu manyan ɓarayi, ranka ya daɗe, ai kaman kwashe kashin tumatir ne kawai a kasuwa. Ai ba shi da wuya, ranka ya daɗe.
da cikin?
Allah ya baka yawan rai. Ai abin ba a cewa komai.
Kai kaɗai ne ka san wannan magana. Ka san yadda cikin gidana yake. Ka ga wani abu? Iya kenan tak da nake da shi tun daga gadon gado na yau wayannan ba mu taɓa ba. Muka fasu a ciki. Eh, a taimaka.
Ka daɗe, da yake ka san abubuwan ai na ramakon gayya ne. Ramakon gayya ne a idon ka dai ka san babu abin da bai faru ba a cikin garin nan.
Ai to Haladu, Haladu, a rinka zubar da wani abubuwa da aka yi ɓanna a da.
Kaga kuma ramakon gayya ai ya fi na gayya zafi, ranka ya daɗe.
A rinka zubar da wasu abubuwa da aka ce an yi ɓanna a da. Don wannan ni na sani. In ka ce za ka yi ta tunanin irin waɗannan abubuwa da suka faru na da, wallahi garin za a yi garin zai zama tatas. Duk wani mai ɗan guntun ajiya ka kwashe ko an sa an ɗebe shi, ko kuma ka je da asubancin farko ka danna wuta daga gabas ta ƙona garin gaba ɗaya. To ka rinka haɗiye rigima duk wani ɓacin rai da aka yi maka da, don Allah kar ka tuna ko ɗaya. Eh, ai haƙuri a danne wa zuciya.
Shikenan.
Shi abin da yake gani ya ɗauka ya yi wannan abubuwan, ya je da shi da Allah. Ka daina tuna irin wannan.
Na gane.
Allah ji kan sarkin noma.
Amin.
Saboda haka shi zaka tuna.
Amin.
Eh, shi zaka tuna da yadda muke zama da shi. Eh. Yawwa, huci. Huci. Allah kiyaye.
An lafiya ƙalau, ranka ya daɗe.
Yanzu Haladu da kuka zo a haka. To amma Haladu, na son tambaye ka don Allah. Su kuma wa'annan fa su waye?
Abokanan sana'ata ce. Tare muke sana'a da su kuma jininmu ya haɗu shine muke tafiya tare da su.
Yawwa.
Haladu, wani wace irin sana'a ce?
Eh to, kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Kasawa da ajiyewa da kwashewa. Kai Haladu, to fili ka gaya mana magana. Wannan wace irin sana'a ce?
To, ka daɗe, da yake ai sirri ne. A cikin kowace sana'a akwai sirri. To mu wannan sana'ar mu ce mu muka santa. Saboda kada mu fito da ita fili 'yan ba na iya su yi mana katsalandan su kwashe komai, mu mu zama 'yan kallo a cikin sana'ar.
Wu sarki, to wa zai kai ka iyawa? Eh?
Ai ba ma kamar ka sarki. Billahi lazi ba kamar ka Qur'ani.
Kai, sarki me kuma?
Ah, ai sarki ne nan mai zaman kansa wanda ya san ya kamata ya ba da muhimmanci a kan sana'arsa, shi yasa aka naɗa shi sarki.
Kai Haladu, tun da kuka sauka garin nan, aka ce kun zo kun sauka da wani dogo da wani ɗan guntu wani ɓangare. Don shi wannan kamar wani ɗan ɓangare ne. Aka ku tare mun tabbata akwai wani shegantaka a cikin magana. Saboda mutane na kokantawa tun da ku zo. To abin da ya hana magana ba wani abu muka gani tare ku ba, amma an samu kuɗi. Tafiya da wannan.
Na shiga uku. Wayo, wayo, wayo mai gari, mai gari kamar rai, mai gari kamar rai.
To, a,
An jiya barayi sun shiga, sun mun karkaf.
to,
Na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku.
Audu, Audu,
Jiya da daddare barayi sun shiga taskata, sun mun karkaf. Tun da nake ajiye kuɗin hatsi,
Ban taɓa kaiwa banki ba, to sun shiga sun yashe ni. Ba ko ɗarin da suka bar mu. Na shiga uku, na shiga uku mai gari. Ka taimake ni,
Shine.
Eh, shi ne ai.
ka taimake ni.
Kai, ko dai ku ne kawai masata.
Ranka daɗe, ai bincike shi yake fidda ɓarawo ai. A yi bincike mana, idan an bincika idan mu ne ai sai a kama mana.
Ranka daɗe shi ne, shi ne.
Kai, mu tashi mu tafi yara.
Mai gari, dama akwai tawa da tashi. Dama akwai tawa da tashi. To idan gabar kake so ta ci gaba, to wallahi sai ka san ko ni wane ne. Ka ji na gaya maka, shege ka fasa, ka dawo min da dukiya ta.
A'udhu billahi. Dakata da Allah. Idan kana ganin mu ne muka yi maka sata, ka kai kotu mana a karɓa maka.
Yawwa.
Kuma mu da kake gani ba dai mutum ba sai dai Allah wallahi.
Alhamdulillah.
Wallahi ƙarya kake.
Ka kiyaye ni.
To kuma to da wani da ɗan bayani a nan wurin.
Ka ji ko?
Kaga nan sulhu nake.
Ka ji ko? Ka kiyaye ni fa.
Eh eh.
Ka dawo min da dukiya ta mai gari.
Audu, saurare ne.
Shine, shine.
To amma yanzu ya za ka gan shi ne?
Sarki gashi, sarki gashi.
Wa ke magana?
Talatu.
Kashe wayan da Allah.
To ai ni da a tunanina baka da wani abu da kake nazari kake tunanin yaya za ka cimma burinka a rayuwa irin Talatu.
Talatu ai yanzu matar aure ce. Ba ni da hurumin yin magana da ita. Kuma gaba ɗaya a labari na ni da Talatu, babu wani abin da nake tunawa in ji daɗi face haɗuwar mu da ita na farko.
Kash, ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kara?
Fitsari zai yi ko?
Kada fa ki raina na fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya. Sanda ake.
Sannu da aiki.
To amma baiwar Allah, wannan.
Yau sanda aiki. Haladu.
Na'am baba.
Haladu.
Na'am baba. Na'am.
Ka ɗauko fatanya ka zo mu tafi gona.
Kai. Kai. Na rantse da Allah, tsakani da Allah baba, wallahi ba na son aikin wahalan nan.
Eh?
Ana so wallahi. Wallahi.
To Haladu, ka taɓa ganin wanda ya ji daɗi bai sha wahala ba, kuma haka ta ɗore?
Akwai mana baba, akwai.
A ina?
To baba, waɗannan shugabannin namu da suke babakere akan dukiyar talaka, ba wanda yake ci daga su sai 'ya'yansu sai matansu. Ko rana ba sa fitowa, suna nan cikin ofis suna shan raba, hankalinsu a kwance. Irin wannan ba fi daɗi ba.
Haladu, a ka tashi mu tafi, kakka sa raina ya ɓaci, don hukuncin da zan ma ba zai daɗi ba. Ka gane ko? Ba na son irin wayannan maganganun.
Haladu, ba laifinka ba ne, laifin malam ne da bai saka ka a boko ba. Ya barka kawai kana fama da fartanya da noma. Ga abokinka can yana birni, yana can yana tuka babban mota.
To amma ke wace irin daƙiƙiya ce? Shi ne fa ya faɗa da bakinsa. Ya ce wasu mutane suna can abin ne suna kwashe kuɗin mutane daga su sai 'ya'yansu. To kuma irin wannan kike so ya zama?
Ai ba lalle sai ɗan boko da yake sata ba. Kowane irin sana'a za a samu sata, za a samu ɗan birni yana ɓarawo, za a samu ɗan ƙauye ma ɓarawo. Yawwa.
To wallahi bokon ma ko tsiro yake aka a wani wajen sai ka sha wahala ko ka yi.
Ai Allah ne yake rubutawa. In za ka tafi ko ba za ka ba?
Da dai ka sa shi ne ai da ya.
To zauna, ɗauke shi ki kai shi boko.
Ai ba zancen boko ba ne, ka dai gama ta.
Kai shi.
Ga zancen gaskiya. Saboda Allah.
Zaman me kake a nan lafiya? Ga yaro yana ta aiki.
Wallahi na gaji ne baba, na gaji wallahi.
Ka gaji?
Wallahi baba na gaji ne, na yi tilis gaba ɗaya na gaji. Ka san ba na son aikin wahala wallahi baba.
Yanzu to ba ka san wahala? Wannan fa yaron kanin kanin ka ne fa, ba kanin ka ba. Yana ta aikin nan amma kai ka zo nan gurin ka zauna ka ce ba ka san wahala. To mu so muke yi wahala? To shikenan, idan haka kaga tafi ka ci gaba da zama, ka ga tafiya ta.
Haƙiƙa mahaifina sarkin noma ya riƙi noma babban jigo na rayuwa. Bai daina tilasta mu ba har sai da ya ga na karɓi manufarsa hannu bibbiyu, sannan muka ƙara arziki sosai, nomanmu ya bunƙasa kafin a zalunce mu.